Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ga dukkan alamu a yau ba mu da tambaya ko ɗaya. Sai dai kamar yadda a dukkan sauran majalisai mun gabatar, wannan takarda da take hannuna, ai ban ga kuna raba mutane ba. To na ciki ba? Eh? Na ciki kuma ba? To wannan takarda da kuke gani a hannuna takarda ce ta cibiyar Arisala Foundation, wanda duk wanda yake bibiyar karatuttukan mu kusan shekara baya zuwa yau ya san akwai wannan ƙungiya ko cibiya tamu ta karatu da karantarwa da kuma ayyukan tallafi ta Arisala Foundation, wanda dukkanin abubuwan da muka gabatar muku na ayyukan alkhairi da wannan ƙungiya ta gudanar ko wannan cibiya ta gudanar, kusan an yi tsokacinsu a cikin wannan takarda. Kuma kamar yadda muka faɗa, akwai ayyuka gagarumai da muka sa a gaba a nan gaba insha Allah wanda za mu ci gaba da yi, wanda a yanzu matakin da muke kai shine bin manyan gari da neman albarkarsu da kuma ƙulla alaƙar sanayya tsakaninmu da su, tun daga kan mai girma gwamna, wanda a yanzu muna tsaka da neman iso wajensa. Mun je mun ga kwamishinan addini Dr. Tahir Adamu Baba Impossible. Mun je zuwan farko, mun sake komawa zuwa na biyu, kuma mun ba da takarda wacce za a isar insha Allah zuwa ga fadar gwamnati. Mun zauna da waɗansu daga cikin attajirai a garin nan, mutum biyu, akwai Alhaji Umaru Hamza Ɗangado da abokinsa Alhaji Mu'awiya, wanda har suka ba mu kyautar keken ɗinki guda 10, wanda insha Allah za mu buɗe wajen koyar da yara sana'ar ɗinki, musamman marayu maza da mata. To sannan akwai da yawa daga cikin mutanen arziki a wannan gari wanda suke ta bamu gudunmawa daidai gwargwado. Akwai Alhaji Shehu Ashaka, wanda ya bamu vacancy na mutum 20, 10 a koya musu kwamfuta, 10 a koya musu ɗinki. Ya biya kuɗin a wasu wajajen sana'o'i, mu kawai screening ya sa muka yaran muka tura. Duk waɗannan bayan Allah mu ne musu fatan alkhairi da fatan Allah ya saka musu da alheri. Kuma yadda suke damuwa da hidimar al'umma, su ma Allah Maɗaukakin sarki ya damu da hidimarsu da iyalansu. Akwai kwamishinan 'yan sandan Kano, CP Habu A Sani, wanda yau muka je muka gana da shi, muka kai masa ziyara ta ban girma da neman albarka a matsayinsa na uba, da kuma sannan ya san da zaman wannan cibiya tamu, musamman a lokutan da za mu fara ayyuka na da'awa, musamman na waje da cikin gari. To za mu so tallafi ta ɓangaren su wajen ba mu tsaro da tsarewar Allah, duba zuwa ga yanayin da ake rayuwa a cikinsa a yanzu. Kuma ya ji daɗi, ya karɓi wannan ziyara ta mu hannu bibbiyu, kuma ya ce dukkanin wasu abubuwa nasu yanzu za su sa ido akan wannan cibiya tamu da ayyukanta. Abin da ya fi komai armashi bayan wannan, ya ɗauko 200,000 ya ce gashi shi ma a sa a cikin wannan asusu. Da daga mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Habu A Sani, muna godiya, Allah ya saka masa da alheri. Wani abin da ya daɗa bani armashi, daman ni kusan sati 2 da suka wuce su hukumar 'yan sanda sun gayyace ni akan shi shine kwamishinan 'yan sanda ina jin na 41 a Kano. To galibi duk kwamishinonin 'yan sanda da aka yi a Kano tun 1960 aka fara turo kwamishinan 'yan sanda Kano. To dukkan su mafi yawa in shekara ta yi sukan yi bikin kewayowar shekararsu a ofis. To sai kaga wani lokaci an yi wasu bukukuwa. To amma shi cikin hikimar Ubangiji, da ya cika shekara ɗaya a ofis, sai ce a madadin a yi biki, ziyara zai kai gidajen gajiyayyu. Kaga dai aikin da Arisala Foundation take yi. To ko shakka babu, ni ban manta ba, ranar da za a yi wannan biki sun bugo min waya da safe. To sai dai na riga na yi schedule ɗin ranar, ga abin da zan yi, ga abin da zan yi. Suka ce da Allah in zai yi ƙarfe 1 in zo Police Command a Bompai don in sa albarka a yi wannan taro da ni. To da har na karɓa, sai kuma na tuna ina da wani uzuri mai nauyi, da haka na sake yin waya na nemi uzuri. To ko da muka je a yau, sai da aka sake mana bitar wannan, aka tunatar da mu. Da haka dai muna fatan alkhairi ga mai girma kwamishinan 'yan sanda da shi da jama'arsa. Allah maɗaukin sarki ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, Allah ya riko da hannunku. Kamar.
Kamar yadda yau a wajen muka yi sallah azahar, kuma suka sake ba mu dama muka sake musu nasiha da mu baki ɗaya. A kowane aiki ana samun wuta, ana samun aljanna, ya danganta in kayi abin da yake mai kyau. A masallaci sai ka shiga wuta, amma wani a daji can sai ya shiga aljanna. Domin in a masallaci ba kai abin da ya dace ba, ba ruwan Allah da a masallaci kake. Balma in ya tashi hora ka sai ya hora ka sau biyu, baka kalli alfarmarsa ba, baka kalli alfarmar masallaci ba, ka keta masa hurumi. To da haka mun ja hankalin 'yan uwanmu jami'an tsaro na hukumar 'yan sanda akan su daɗa kyautata alaƙarsu da Allah, domin babu abin da ke ba da tsaro sama da kiyaye dokokin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abdullahi dan Abbas, ihfazillah yahfazka, kiyaye dokokin Allah sai Allah ya tsare ka. Da yawan mutanen da suka kiyaye dokokin Allah gwargwadon iko, sai a yi musu makirci da sharri, ba su sani ba Allah yana tsallakar da su. Har waɗanda suke musun sai su rinka mamaki, kai kowa na shi ma dai yana tsafi ne. Ba wani tsafi da yake, dogaro ya da Allah sai Allah ya isan masa. Ya damu da addinin Allah, shi kuma Allah ya damu da damuwarsa. To da haka jami'an tsaro babu wanda ya fi kamata ya fi damuwa da sha'anin Allah a yanzu, ba mu ce ku kaɗai ba, sama da ku, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku damar gano matsaltsalin tsaro na Najeriya, kuma ya ba ku ikon magance su. Kuma sannan mu ma mutane mu sani, duk yadda za su iya ƙoƙarin su ga sun yi abin da ya kamata, in mu ba ma ya kamatan, to su ma ba za su iya ya kamatan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo zai yi sallah, yana sallah ya kasa karatu, karatun yayi ta kulle masa, ya jawo aya ta ƙi. Da aka idar sai annabi ya juyo ya ce da sahabbai, lallai a cikin ku akwai waɗanda ba su da alwala mai kyau. Rashin kyan alwalarku yana ɓata wa limamin ku sallah. To in wannan misali annabi ya bayar, duk a cikin al'amuran shugabanci in mabiya suka lalace, shugabanni dole su lalace. Wata lalacewar ba ta shugaba ba ce, shi yana ta iya ƙoƙarinsa, ya ta sallah, ya ta azumin Litinin da Alhamis, ya ta safarar umara, amma in ka ƙulla wata kitimurmura sai ta je ta safe shi. Saboda Allah so yake ya ɗanɗana muku kuɗa dukan ku, to in bai biyo ta kansa ba, abin ba zai kai inda ake so ya kai ba. Yanzu in ni wani abu ya samu ni kaɗai, ni kaɗai ya shafa da ni da gidana, ƙila a gidan ma ba wanda zai shafa sai ni kaɗai. Amma duk abin da ya shafi gwamna ya shafi kowa, domin gwamna gidan kowa ne. Duk abin da ya shafi sarki ya shafi kowa, domin sarki gidan kowa ne. Shi yasa magabata sukan ce inda za a ba su damar su yi addu'a ƙwaya ɗaya tak Allah ya karɓa, to gwamnoni za su yi wa addu'a da shugaban ƙasa da shugabanni don su gyaru, domin gyaruwar su gyaruwar al'umma ce duka. Cewa don su gyaru ba ana nufin don ɓatattu ba ne ba, amma don gyara in ya faro ta kansu zai kai ko ina, kamar yadda kuma lalacewa ta kan faro daga ƙasansu kuma su ma ta shafe su. Da haka dai ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu yi ƙoƙari mu gyara alaƙar mu da Allah mu a matsayin mu na mabiya. To wannan zai ba wa shugabanninmu damar duk abin da suka so su kawo na ci gaba da kishi da gyaran al'umma, sai abubuwan su rinƙa yiwa da horewar Ubangiji. Saboda in mun bi Allah, to Allah subhanahu wata'ala zai gyara mana al'amuran mu ta hanyar yin riko da hannun shugabanninmu. To hakikanin gaskiya a wannan cibiya ta mu ta Risala ba abin da za mu ce wa mai girma kwamishinan 'yan sanda sai Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa dukkan bukatunsa na alkhairi, Allah ya sa wannan kaki da yake jikinsa ya zamo sanadin shigarsa aljanna. Kuma yadda ya shiga wannan aiki lafiya, muna fatan Allah ya sa ya gama lafiya. Wani abu da zan iya tunawa na alkhairansa, ya gina gida, ya gina masallatai guda biyu a barikin 'yan sanda guda biyu, wanda ɗaya daga cikin barikokin kusa yake da nan barikin 'yan sanda na nan 'yan awaki na Mai Tatsi ne. Duk tsawon zaman kwamishinonin 'yan sandan da suka gabace shi babu wanda ya masallaci a wajen, amma shi a zuwansa ɗin nan yayi a nan, kuma yayi na wancan Haji Kam, wanda ban manta ba na nan ɗin ni aka gayyata, ni na je buɗe shi. Na Haji Kam Malam Abdulwahab shi suka gayyata ya je buɗe shi, a rana ɗaya suka buɗe su, kuma duk masallatai ne na Juma'a. Kuma har sun tuntuɓe mu dan mu ba su limamai dan masallatan su zama suna da rai. Wanda bana mantawa, cikin ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi na wannan gari a yanzu yana karantarwa a wannan masallacin nasu, wanda kuma sai da aka tambaye ni na yi recommending ɗin cewa eh, mutumin kirki ne kamar yadda na san shi, suka amince masa ya ci gaba da gudanar da karatuttuka a wajen da sauransu. To kaga wannan duk ci gaba ne da aka samu ta ƙarƙashin sa, da haka muna fatan Allah maɗaukin sarki ya saka masa da alheri.
Kuma muna fatan Allah ya mai da ƙoƙo masaki, ma'ana Allah ya sa ya ƙure kujerar 'yan sanda a Najeriya, kuma Allah ya tarbiyanci imaninsa, ya tsare masa mutuncinsa, ya tsare masa addininsa, ba shi kaɗai ba, da dukkanin jami'an tsaro ire-irensa, domin akwai su da yawa. Akwai a cikin na farin kaya, akwai a cikin na soja, akwai, akwai, akwai. Yanzu kwanan nan bai kai sati ba, ina jin kwana 3 ko 4 baya, aka kira ni daga barikin sojojin sama cewa yanzu maganar da ake yi ana ɗaukan sojojin sama, amma kuma da yawa ana kawo waɗanda ba musulmi ba suna hawa slot ɗin 'yan Kano. Kwanan nan aka ɗauki 'yan sanda wajen mutum 25 'yan Kano, duk an musu interview da komai, sun cancanta, amma sai da aka zo ƙarshe sai aka saɓule su, sai aka kawo waɗanda ba musulmi ba, ba 'yan Kano ba, sai aka ba su suna bibbiyu, sai aka ce in kun je training to suna kaza da suna kaza shine naku, ma'ana na wa'incan ɗin Kanan da aka cire, amma in ba nan ba za a yi posting kuma sunayenku kaza, sunayenku kaza. To irin wannan shegantakar ana yi mana ita ba ɗaya ba, ba biyu ba. Muna fatan shugabanninmu tun daga kan mai girma gwamna da 'yan siyasanmu kamar yadda kullum muke kira, da kuma su kansu jami'an tsaron. Mu fa ba mu ce a Najeriya a zalunci kowa ba, amma mu abin da muke cewa shine mu ma ka a zalunce mu. Idan an je jihar Ebonyi, Port Harcourt, Enugu, Bayelsa, a yi musu abin da dokar ƙasa ta ce a yi musu. 'Yan jihohinsu a ba su damammakin aikinsu wanda constitution ya ce a ba su. To haka muke cewa kuma in an zo Kano, in an je Katsina, in an je Zamfara, in an je Jigawa, mu ma 'yan ƙasa ne, ba baƙi ba ne, a yankunanmu ne. Constitution yadda ya ba su ya ba mu. To dan Allah a yi mana adalci, mu ma a ba mu namu. Wannan kawai shine abin da muke fata, Allah ya ba ku ikon yin haka. A ƙarshe akwai ɗan uwa Malam Nafi'u Tanimu wanda yana zama ko da yaushe a kusa da ni nan. A yanzu da an ce in ce ‘yan uwa su yi wa matarsa addu'a, tana asibiti tana lebo. To kuma yanzu ake samun labarin cewa ma har ta haihu, ta samu ɗa namiji. To fatan mu Allah ya masa albarka, Allah ya sa ya zama yaro mai tarbiyya, ya tsare shi daga dukkanin fitintunin zamani da dukkanin sauran 'ya'yan musulmi baki ɗaya. Uwar Allah ya bata gamsasshiya cikakkiyar lafiya, shi kuma uban Allah maɗaukin sarki ya yalwata masa arziki, ya ba shi ikon kula da su da dukkan sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Wannan shine ƙarshen majalisun mu a yau, sai Allah ya kai mu mako mai zuwa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.